Yanayi ɗaya ne, kusan halayya guda ake yi. Ɓangaren wannan mu'amala da kuma zamantakewa, kusan abubuwa duka sun lalace, babu kyakkyawar ɗabi'a, babu kyakkyawar wato halaye, babu mu'amala mai kyau tsakanin mutane. To balle an ce a zo a tsakanin dabbobi, tsakanin kyautata musu. Yanzu muka ji cewa hatta Annabi ya bayanin cewa idan za a yanka dabba, wato a wasa wuƙa ta yi kaihi, saboda lokacin da za a yanka ta kada ta sha wahala, a yanka ta cikin lokaci ba tare da an azabtar da ita ba, a san an ba ta wahala. In ka wasa wuƙa da kayanka ta ƙare, amma in wuƙar ba ta da kai sai kai ta gagara, kai ta gagarawa, sai ta daɗe kamin ta mutu misali. To wannan shine misali a kai. To yanzu mu ɗauki ɓangaren dabbobi a ƙasashenmu na Afirka. Za ka isko tun daga abin da ya shahi shanu, abin da ya shahi raƙumma, ya shahi jakkai, ya shahi awaki, tumaki, a zo ga ƙananan dabbobi irin su wasu a ce wasu musoshi, wasu karnai, wasu duk wata dabba da ka sani da ake mu'amala tare da ita cikin jama'a. To ka kalli yanayin dabbobin da muke tare da su ƙasashenmu, yadda suke tare da jama'a, ta yadda ko wace dabba tsoron mutum take yi. Za ka isko shanu tsoron mutane suke, raƙumma, dawakai, jakkai, duk wata dabba, balle su karnai da musoshi. Saboda mi? Ma'amala ce ta sa har suke da wannan yanayi. Za ka isko suna ganin mutum ba sai ya musu magana ba, gudane suke sun ruga suna tsoron shi, saboda an saba ko da yaushe korar su ake, wargaɗa su ake, dukan su ake, wahala ake ba su, sai suka tsoraci mutane. Mahi yawanci ba kowa ba ne zai musu mu'amala ta ƙwarai. Kusan kullum dukan su ake, korar su ake, ba a ba su komi ba, ba su maka komi ba. Yanzu kawai dabba na wucewa, wani zai bi ta da gudu ya ta bugunta, musamman irin su karnai da sauransu ko su musoshi. Hatta ƙananan yara zaka ga da sun gan su bin su ake da gudu a ta kora, sai suka zan tsoron mutane suke. Amma yanzu ku kalli irin ƙasashen waje yadda suke hulɗa da dabbobi, saboda sun saki jiki da su, sun jawo su gare su, sun saki jiki, sun jawo su a jikunkunan su, suna mu'amala da su mu'amala mai kyau, tun daga shanunsu, jakkansu, wato dawakansu, raƙumansu, da abin da ya shahi karnai, musoshi, da hatta su aladdu wannan da ake gani banza wihi. To a ƙasashen Turai sai ka ga mu'amala ake da su mai kyau. Za ka ga ko da yaushe dabbobi suna cikin mutane, ba sa tsoron kowa, ba su gudu don sun ganka, saboda ba mai bugun su, ba mai cutar su, ba mai musu komi. Ko baka ba su komi ba, za ka sha musu lahiya. To balle ma za a ɗauki abinci mai kyau a ba su, a kula da su da lahiyar su. Hatta likitoci sai a yi dan dabbobi kawai. Mu yanzu a ƙasashen mu ko mutane ba su samu likitocin ƙwarai ba, ba su samu kiwon lahiya na gari ba, balle a zo ga dabba. Hatta mutane ma suna fama da rashin wato kiwon lahiya, matsaloli na rashin kiwon lahiya, balle a zo ga kula da dabba. Amma su can saboda ana kyautata mu'amala da mai kyau da adalci tsakanin hukuma, sai ka isko an yi likitoci sun ishi mutane, har an zo ana ma dabbobi. Kare bai da lahiya a kai shi likita, Musa ba ta da lahiya a kai ta likita a mata magani, da sauran dabbobi ana ba su abinci na ƙwarai, ana kula da su, a musu wanka, a tsaftace su, ana hulɗa da su, sai suka zama mu'amalar su har ta ɗosanu da mutane. Kaga dabba tana abu ko ɗan adam, wani inda wata dabba ta yi wani abu sai ka yi mamaki ya aka yi take wannan, saboda suna cikin mutane, suna kallon ya mutane suke, suna koyon mu'amalar su da zamantakewar su. Kaga kare yana hali irin na mutane, ya san yayi abu, ya san ya bari, a ce yayi yayi, a ce ya bari ya bari. Musa a ce ta yi abu ta yi, a ce ta bari ta bari. Suna cikin jama'a, suna hulɗa tare da jama'a. Amma ku kalli irin namu, Musa na ganin ka ta ruga da gudu, kare na ganin ka ya ruga da gudu, baka ce mai komi ba, saboda ya san yanayin mutane da suke, tsorace ake tare da su, korar su ake, dukan su ake. To wannan ƙaramin misali na hau mu'amala. To dabba ma tana son kyakkyawar ɗabi'a da mu'amala mai kyau, balle mutum ɗan adam. To wannan shine misali a taƙaice. Sai ka isko can yanzu sai ka ga tsakanin mussa da kusu ana zamne wuri guda ana wasa, ka ga mussa na wargi da kusu, ana zaman lahiya ba mai cutar wani. Kaga kare da mussa ana wargi tare, ana kwana wuri ɗaya ma, ana wasa, ana komi. Duk wata dabba da muka sani a ƙasashenmu tsakaninsu ba su shiri da juna, to can su abokan juna ne. Yanzu tsakanin mussa da kusu a Afirka ba sai an gaya maka ba. Mussa na jin motsin kusu ta kama bin shi. Musu akwai kusun da in ya ji motsin mussa ma, in yana sama sai ya faɗo ƙasa saboda tsaba tsoro. Yana sama yana jin mussa ta kurko zai faɗo, ya sako ya faɗo saboda tsoro da yake ji. Haka ma sauran dabbobi. To ba a zaman lahiya a ƙasashe irin namu misali. Amma a can ka je ka kalla yadda suke mu'amala da dabbobi, tsakanin musa da kusu ana zaman lahiya, ana wasa tare, ba ta cizon shi, ba ta mai komi. To kaga wannan ya danganta ne da yanayin mutane.
Ku kalli tarihin lokacin wato magabata, an ce a.